أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقوله صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مني حديثا فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أحفظ من سامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama na gani wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a. Nawa ga watan ɗaya? Nawa ga wata? 12 ga watan ɗaya? 12 ga watan ɗaya, miladiya 2024. A cikin ci gaba da karatun Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, a Kitabu Zakati, babul isti'fafi, muna kan babin karhancin roƙo ko bara da kuma falalan kamewa daga barin wato barace-barace ko roƙo a cikin rayuwar musulunci. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو على المنبر. Wato wawu ɗin nan alhal, وحاله حين قال المقال على المنبر وهو يذكر الصدقة. Huɗubar da ya yi nan akan falalan sadaka da falalan at-ta'affufa minha, alayhi salatu wassalam. Abu biyu ne ya kwaɗaitar da masu shi su bayar, ya kwaɗaitar da mara shi kuma su kame daga bara. Allahu akbar. Wal mas'ala. Sai annabi yana a cikin huɗubar tasa ya ce: يد العليا خير من يد السفلى، واليد العليا المنفقة، والسفلى السائلة. A cikin huɗuba tasa ya ambaci wato kyauta, falalar kyauta, falalar sadaka, falalan rashin roƙo, falalar rashin bara. Sai ya ce, ai اليد العليا خير من اليد السفلى. Hannun sama ya fi alkhairi akan na ƙasa, domin al'ada in an zo kyauta, mai bayarwa hannunsa ina yake? Mai karɓa fa yana ƙasa. To na saman, manzo Allah ya ce, to na saman ya fi falala, ya fi alkhairi akan na ƙasa. Wato ko a ɗabi'a, a ɗabi'atul hal, ai mai bayarwa ya fi jin daɗi akan wanda yake karɓa. Saboda me? Shi a wadace yake har zai iya bayarwa, wannan kuma a bukace yake har sai za karɓa. Amma Umar bin Abdulaziz shi wato yana cewa hanyar bara, hukuma ce take buɗe hanyar bara, in ji Umar bin Abdulaziz. Ya ce gwamnati ce take buɗe hanyar bara, in kuma gwamnati ta ga dama za ta toshe. Domin abun da ake buƙata, don Umar bin Abdulaziz, wani ya zo ya yi bara, ya roƙa gunshi, sai ya fashe da kuka. Sai aka tambaye shi me yasa, ya ce haƙƙinsa na wuyanmu, ba mu sauke haƙƙinsa ba har sanda ya zo ya nema, Allah zai kama mu a kansa. Haka ya ce, haƙƙinsa ne. Saboda haka ba a barin waɗanda suke da haƙƙi a hana su haƙƙinsu. Kun fahimta? Har sai sun tashi nema, kuma a zo ana zagin su da neman da suka yi, alhali suna da haƙƙin an cinye. Shi kam bai yarda da wannan ba. Da cewa kar ku bar wani mutum da buƙata, belle ya tashi roƙo. Da an ɗauki wannan dokar, duk ƙasashen da ba a yi ne, wasu fa ba musulmai ba ne amma ba sa yi saboda akwai wadata. Kwanaki wani yana ban labari, ya ce a Ingila, asali ma tsarin gwamnatin Ingila, su kam Za su fita bayan gari, kamar yadda ai muna da daji a garin, ko ba mu da shi? To za a fita ne a gina estate estate, a sa hanyoyi, a sa ruwa, a sa wutar lantarki, ba kowa a wurin, a gina gidaje. To sai a duk shekara duk ɗan da ya shiga, imma namiji ne imma mace ce, in ya kai shekara 18, to ya cancanci a bashi gida a ƙasarsa, sannan kuma a sa masa albashi da zai riƙe shi a rayuwar shi. Saboda haka baya buƙatar yin gida, baya buƙatar kuma neman abin da zai ci. Sannan kuma in yana aikin gwamnati, za a sa masa albashi mai kauri mai tsoka, da duk wata mota da aka buga a shekarar zai iya sayanta, kuma yana da lasisi a gwamnati. Mota in ta fita ya je requesting a bashi motar, ana ɗiba cikin albashinsa. In ya ce motocin su zama biyu, to akwai tax, haraji akan mota in ta wuce guda ɗaya. Wannan tax ɗin da ake ɗora masa, shi da kansa ba zai da motocin zama biyu ba. Amma in na biyan buƙata ne, ba matsala. To ba Ingila ba kare, nan Turkiya abin da suke yi kenan. Ba Turkiya ba, Cyprus. Wannan wani yanki ne cikin Turkiya ne, amma ga fa yanayin da suke rayuwa. Ga Kuwait. Kuwait sun ayyana a 2005, suka ce duk wani ɗan Kuwait wanda ya kai shekara 15, to a lokacin yana da albashi, a lokacin ma kuɗin Najeriya ya kai miliyan 1.500 aka bashi. Duk ɗan ƙasar kuma aka yi wa. To waye zai bara? Na? A gani? To amma mu dan dama ƙasar Afirka, tun da Turawan yamma suka zo suka gane abun da ke ciki, sai suka sa a cikin tunanin shugabanni haramta ma al'umma arzikin ƙasa. In ma su zama sun haɗa baki da Turawan suna sato musu, ana tura musu ƙasashensu, su suna jin daɗi, ko kuma kuna cikin wahala. Kamar yadda suka yi wa daular Larabawa, abinda Turawa suka zauna suka yi wa Afirka, kashe Afirka da yunwa. Talaka ba zai taɓa daga kai ba. Kana fama da yunwa, yaushe za ka daga kai? In kai daga kai sai a jefa maka buhun hatsi, zai kai ta fama da shi kan ya gare. Kuma yadda ka san kura in ta tashi tana jin yunwa, aka samu tsoka nama mai kauri aka jefa mata, za ta sake yin ihu kake zamani? Shikenan, ta zaci hakan, shikenan magana ya gare. To abun da aka kashe mu da shi. Su kuma can ƙasashen Laraba sayan shugabanni aka yi, shugabannin suka zama cikin hannun Turawa. Sai in sha'abiyya, talakawan ƙasa, su suke da hurriyatu ta'bir, suka yi ta magana duk ba ta da amfanin, kuma shugabannin suna cikin hannunsu. Abinda suka sa suka yi wannan, idan da an bar Larabawan nan da wadatan da Allah ya bunka musu yanzu, Allah ya wadata Larabawa, ya kai ga yanzu Turawan yamma suna zuwa yawon shaƙatawa ƙasashen Larabawa. Wani abu ne mustahili da ba zai yiwu ba. Haka ne Allah ya musu arziki, ya yi wa Kuwait arziki, ya yi wa Bahrain arziki, ya yi wa Qatar arziki, ya yi wa Dubai arziki, ya yi wa Saudi arziki. Duk wayannan ƙasashe ne masu arziki. Ya zama su kansu Turawan sha'awan su suke. Gine-gine da ake yi, sababbin gine-gine da ake yi a ƙasashen su, a can sun ziga sun tsufa. Kuma tattalin arziki, wannan matashin tattalin arziki ne, wancan kuma tsoho ne. To amma abinda ba Yahudi yake da zurfin tunani, zai tunanin shekara 200 mai zuwa nan gaba. Idan wannan yankin da aka ƙyale shi haka, dukkan su Larabawa ne, ba ƙabilu cikinsu. Kamar Najeriya yanzu, ƙabila na cikin Najeriya? In wata ƙabila ta tada wani abu, ya ce ai Kanuri suke, a basu kawai su ƙarasa. Ko ba haka ba ne? To amma su ba haka ba ne, dukkansu Larabawa ne, sai dai ya zama bambancin tsotso kawai tsakaninsu, amma dai sunan Balarabe ya haɗa su, ko bai haɗa su ba? To su miliyon 420 ne a wannan jazira ne. Ga arziki, ga ittihadi. Abu mai ake cewa ittihadi? Na'am, haɗa kai, haɗin kai tsakaninsu, ƙawance da yake tsakaninsu shine ittihadi. Ƙawance da yake tsakaninsu, ga dukiya, ga kishin yare, ga kishin launin fata.
Da wannan arzikin kake tsammani yanzu da ba a kashancane su ba, ba za su iya tinkaran yamman ba? Na? Za su iya. To wannan tunanin da Bayahudi ya yi tun da daɗewa, sai aka zo aka yi tashtit nasu, aka kakkasa su, ba ruwan kowa da kowa. Idan an tashi ana wani abu a Misra, sai 'yan Jordan ce ba ruwan, ai Misra ne. Idan aka na ayin Syria, Jordan, ga su boda kashi da kashi, uwa uba suke tare, 'ya'yan bafani ne, ce ba ruwanmu saboda tashtit, mu kuma nan yunwa. Amma ai ko su yanzu Laraba ba su da tunanin abinci, ba su tunani kan abinci. Abinda dai dan adam zai ci a wannan sai Afirka. Shi yasa ko dukiyar suka fitar za su ciyar, ba inda za su samu. Kwanakin nan akwai dan Mabalwa, mazaunin Dubai ne, ya daɗe, ya kira dan uwansa nan ya ce wallahi gashi ya fidda zakatul fitr ya rasa wa zai ba. Hatta zakan kuɗi in kai garaje a wata anguwa wallahi zaka rasa wa zaka bata, ba zai karɓa, wa zai karɓa?
Sai gangara ɗin kawai.
Eh, shi yasa suke organize, sai su yi organizations. Ai ba haka za a turo kuɗin ba, ai sai an haɗa wasu ƙungiyoyi a ce to aje. Yanzu ba kwa ganin Qatar a duk garuruwan nan sai ka ƙirga garin da Qatar ba ta yi aiki ciki ba. Qatar fa dukkansu ba su fi miliyan 4 ba fa. Ƙasar fa dukkansu ba su fi Adamawa State ba ma ina ga. In sun yi ƙoƙari suka yi Adamawa State duk ƙasar. Amma har a unguwanninmu nan za ga inda suka gina famfo, suka gina masallatai, suka gina gidan liman da wannan rijiyoyi da bohol bohol da suke yi. Qatar ce fa take yi wannan har a cikin Najeriya, abun kunya. A baku kuɗin NEPA. Na'am, na ji Malam Albani rahimahullah yana cewa da shi a cikin kwamitin da suka je aka ba da taimakon kuɗi a gyaran, a wuce maganar NEPA Najeriya, a wuce wannan zancen. Aka ɗauki kuɗin kuma aka ba da su cash, da aka dawo ko gulob ɗaya ba saya ba har yanzu. Wasu ne fa suka bayar fa, ba naku ba ne. To ina ga Najeriya za ta gyaru ran Alhamis, sai washe gari Juma'a ta da kiyama. Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, wal yadul ulya al-munfiqa. Kun gani? Mai bayarwan shine yadul ulya, was sufla as-sa'ila, mai rogon. To ya mutum zai yadda kullum da kaskanci? Duk wanda kaskanci ya same shi ai ba son sa yake ba, so yake shi ma Allah ya wadata shi ya zama ma mai bayarwa. Allah ka ba mu wadatan zuci. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا عبيدة قال أبو داود haka akan muku. قال أبو داود اختلف على أيوب ko? To ina Ayyuba ma a cikin isnadin? Kun ga Ayyuba a isnadin da muka karanta yanzu? To an yi saɓani kan Ayyub an Nafi fi hadal hadisi. قال عبد الوارث اليد العليا المنفقة هو المتعففة. وقال أكثرهم عن حماد بن زيد عن أيوب اليد العليا المنفقة. وقال واحد عن حماد المتعففة. Wato shi Abu Dawud kun ga bai ɗauko isnadin Yaqub Ayyuba daga Nafi'in ba, sai ya ɗauko hadisin Maliku daga Nafi, saboda saɓanin da aka yi kan Ayyub din, sai bai ma kawo isnadin ba, sai ya kawo isnadin da baya jin shakku kansa. Kun fahimta ko? To wannan shine abin da Abu Dawud ya amfani. Amma dai saɓanin da aka samu, wasu kace yadul ulya din, hannun bayarwan, wato almunfiqa din, suka ce munfiqa ita ce yadul ulya. Wasu kuma ce a almuta'affifa. Ko ba gane ba? Hannun karɓan shine uliya din, hannun karɓa shine uliya. Me yasa suka faɗi haka? Suka ce hannun karɓa shine uliya. Shi wannan dama ma'amuri ne in yana da shi ya bayar, ko ba haka ba ne? Mai bayarwan dama umurnin Allah ne ya bayar, ko ba umurnin Allah ba ne? To shi kuma wannan karɓan da yayi, mai bayarwan falala yake samu don bashi, ya samu falala don ba wannan. Waye mai gida kenan? Wanda ka samu falala ta dalilinsa ko kai ne mai falala? To in an arwan Ayyuba kenan, kun gane? In arwan Ayyuba, wato mai karɓan shi yafi daraja, mai karɓa shi yafi daraja, saboda ka samu daraja ta dalilinsa.
Wato shine dalilin samun wannan darajar, da ba shi ba za ka samu wannan ba. Saboda haka a gunka dai kam shine uganka. Allah sa kun gane. To, amma dai ba yadda kuka yi ba gane wannan. Amma kun manta shaka Sa'adun ala man dunahu, shaka Sa'adun ala man duna. Sa'adu ibn Abi Waqqas yana da ɗan uwansa, fa kana la yahtarif wa Sa'adun yahtarif. Sa'adu yana zuwa ɗan kasuwa ne, shi kuma wannan bayan komai abin da yake kawai zama gun Annabi yana koyon addini. Sai yara Sa'adun to fadlun ala man dunahu, Sa'adu yana ganin ya fi shi daraja saboda shi ma zaune ne, ɗan zaman kashe wando ne. Sai ya je ya ga Annabi, har yanzu wane shi sai ya zauna, sai shi ma zaune, sai dai kawai. Kun san ko hukuncin Annabi ko? Manzo Allah ya ce masa, to kai da kake samun ma la'allaka turzaqu bihi ne, ta dalilin sa Allah yake baka, karkare na shi ko baka ba. To kaga in an koma ta wancan, yanzu su wa'annan wa'inda ba sa da shi din, Allah ya sanya masu wadata su samu tsarkin dukiyansu mata dalilin wa'annan ne, da dukiyar ba za ta tsarkaka ba. Ko ba gane maganar har yanzu ba? Zakka kan me take yi ne? Khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. In an karɓe ta, wa za a bawa? Wa'inda ake bawa ma Allah ne halicce su ba? Bai da iko ya wadata su? To ya bari sai wa'annan sun ɗauka sun ba su, don wa'annan su samu tsarkin dukiyarsu ta dalilin su. Allah sa kun gane zancen. Amma dai rai baya son haka kam. Mala Adam, a hokkana ɓe kokke?
Ndikka mi hokka.
Nani? To ba damuwa. To an kawai dai, wato, irda bima qasama Allahu laka takun aghna nas. Ka yadda yadda Allah ya yi ka, yadda kawai ka yadda. In ka yadda to ka fi kowa wadata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma gashi yadda Allah ya yi mu ne ba ma yadda. Kullum so muke mu canza. حدثنا أحمد بن حنبل، حدثنا عبيدة بن حميد التيمي، حدثني أبو زعراء عن أبي الأحوص عن أبيه مالك بن نضلة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأيدي ثلاثة. الأيدي ثلاثة. Nan ana maganan yadu ne yau mai ma'anan yatsu da jini da fata da ƙashi. Da yadu da Larabci yana da ma'anoni sun kai, sun fi 10. Kun fahimta? To, yana ana zancen yadu ne mai yatsu. Fa yadullahi al'ulya. Yadullahi shine wato hannun Allah, shine wanda ke sama. Wa yadul mu'ti allati taliha, mai bayarwa. Kun ga nan ya sarraha abun da Abu Dawud bai karɓan ma Ayyub kenan ba. Don in mun tabbatar Ayyub mai karɓa shine uliya. Amma a riwayan Nafi'u, wannan ne an Nafi'in, bari mu koma baya dai. Malik an Nafi'in. Ta Maliku an Nafi'in shine hannun bayarwa shine daraja ta biyu. Na farko hannun Allah, domin shine mai ni'imtar da kowa. Na biyu sai wanda Allah yawa ni'imar yake bayarwa, kaga ya zama na biyu. To wannan a riwayar da ya karɓa gun wato Nafi'u kenan, Maliku an Nafi'in. Amma riwayar Ayyubu an Nafi'in din, don da aka samu saɓani kansa din, shi yana nufin daraja ta biyun mai karɓa ne. Ba ga akasin a bayyane ba? To, amma wannan hadisin kuma ya zo ya bayyana abun ƙarara, shi yasa Abu Dawud ya kauce ma wancan riwaya din. Sai ya ce hannun daraja mai farkon daraja shine na Allah, na biyu shine mai bayarwa. Sai ya ce me? Wa yadu sa'ilu as-sufla. Ƙarara lafazin hadisi ya tabbatar da mai karɓan shine ƙasa. Ko? Fa'adil fadla. To, mana shawara ce ake bayarwa. Wanda Allah ya mishi arziki, ba ce fa uwar kuɗinka za ka ɗauka ka bayar ba. Cikin falala da Allah ya ma ne za ka ɗauka ka bayar. Adil fadla, ba ce ka ɗauki dukiyar ba. Yanzu mai zakka duk dukiyarsa aka ce bayar? Mai sadaka duk dukiyarsa aka ce sadakar? Alfadlu yake ɗauka. Ragowa ce. Sai ya yi bukatunsa gaba ɗaya, ya ɗauki wani abu kaɗan ya ba wani. To shi yake ƙyashi kuma shi ma. Wala ta'jiz, kar ka gaza.
Wato an nafsika. Akwai wa'inda dama can ‘yan uwanka ne, iyayenka ne, wa'inda suke ƙarƙashinka ne, kake shi da su. To kana shi da su, wata buƙata kuma ta tashi out of ciyarwa, sai ka haramta su, to kar ka gaza wannan ma ka yi. Wannan shine abun da ake nufi, hadisi yake nufi. Har su wanda kake ɗaukan ɗawainiyar su, bayan ɗawainiyar kuma wani abu ya faru emergency, shi ma ka je ka yi. A'a, akwai wa'inda kake ciyarwa, ga wani kuma mabukaci wanda baya cikin su, to shi ma kar ka gaza ɗaukan naka ka bashi. Su masu sharhin dai abun da suka ce, wala tajiz ɗin nan, wala tajiz an nafsika, wato an ida'il fadli. Babu sadaqati ala Bani Hashim. To mun ji Annabi ya kuɗutar da sadaka, sadaka, sadaka. Shin Banu Hashim su ma za su ci sadakan nan? Shin Abu Dawud ya biyanta. Dukan al'umma ne suka karɓan sadaka? Ya ce a banda Banu Hashim. Allahu akbar. Allah ya haramta Banu Hashim karɓan sadaka. Saboda tun in dai mun yadda yadul mu'ti hiya al-ulya, to ya zai zama Banu Hashim suna sufla? Kun gane zancen ko? Allah bai yadda Banu Hashim zama sufla ba, su zama uliya ne. Saboda haka ya za a yi to su a haramta musu karɓan, don saboda kasu zama cikin sufla. Saboda Allah ya ɗaga darajansu kasancewansu ‘ya'yan Ismail, farkon safun farko kenan. Banu Hashim an samu saɓani kansu, suwaye Banu Hashim, suwaye za su keɓu da wannan maganan nan. To wasu suka yi kuɗin goro, suka ce tunda an kama Hashim ɗin nan, Hashim dottijo ne, ya haifi dottijai guda huɗu. To in dai a magamin suna Bani Hashim ne, to duk 'ya'yansu za su shiga ciki, ba hali a ware wasu alhali kuma mahaifinsu ɗaya ne. Ina fata mun fahimta ko? Su waye Banu Hashim? Su ne Alu Ali, Banu Hashim ne a safin farko. Alu Abbas Banu Hashim ne. Alu Ja'far Banu Hashim ne. Alu Aqil Banu Hashim ne. Alu Harith ibn Abdul Muttalib Banu Hashim ne. Wannan ka duka family ne guda, abu guda ɗaya ne. Sai dai amma in ka dubi abun sosai, Ali, Ja'far, Aqil duk ba babansu ɗaya ba ne. Na mai sai an raba su? In an faɗa kawai bai wadatar ba. Dottijo ne ya haifi dottijai guda uku, in an tashi sai an kakasa dottijan. In an ce alu Abi Talibin sun shiga dukansu. Ko ba ku gane maganan ba? To in mun kasa yanzu a hadisin Zaid bin Arqam na Muslim, in kun tuna Zaid bin Arqam a cikin Muslim, shine ya kawo maganan alun nabi su ne alu Ali, alu Aqil, alu Ja'far, alu Abbas. Haka ne? A can babu ƙarin alu Al-Harith ibn Abdul Muttalib, kuma shi ma Harith ɗin wan baban manzon Allah ne. In don ta shi ne shi min babil aula, ha don musulmi ne, min babil aula ya shiga ciki. To tun da dai ba ansab, akwai wani malami ya rubuta al'ansab, sunan littafin ma kenan, sanin ƙabilun Larabawa, al'ansab. To shine ya je kakkasa ya faɗi ga dalilan rabawa ga Abbasu dan Abdulmuttalib da Harith da Abdullah, su 10 ne babansu ya haife su, su 10 dukkansu mahaifinsu ɗaya, kuma Abdullahi baban manzo Allah shine ƙaramin su. To kaga yayunsa gaba ɗayan an ce alunsa musulmin su fa dukkansu alun nabi ne kenan. To amma kuma akwai wani wanda yake na gida a hadisai sun kai 40 da manzo Allah din alaihi salatu wassalam ya ware alun shi shi da bakinsa. Wannan zaka Suyudi ya kawo shi a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin menene wa barakatu alaikum ahlul bait, menene ayan take ka? Na'am, inna ma yuridu Allahu li yusiba ankum rijsa ahlal baiti. To a nan ya kawo hadisi ya kai 40, yana cewa ahlul baiti da manzo Allah ya keɓe su da suna a sukan khawasul khawas ne, shine Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Hadisi ya kai 40. In ka duba Ibnu Kathirin shi ma a wannan wurin ya kawo wa'annan hadisi. Sai a ce to yanzu kenan alul baiti in an ce gama gari alul baiti wa'annan ko akwai kuma keɓaɓɓu a cikinsu, Sai ce to wayannan su ne alu Ali. Shi yasa kowanne in ya zo fara kirgawa a Banu Hashim ne, alu Ali ake fara kirgawa, domin su ne wato wanda hadisai suka bayyana karara a kansu. Wasu suka ce a'a, hadda azwajun nabi alun nabi ne. To amma wancan maganan da hadda matayensa, tambaya aka yi wa Zaidu dan Arkam, in kun tuna a cikin hadisin Muslim, shi mai tambayan sai ce su kan matayen annabi ba sa cikin alayensa. Ka duba hadisin sosai, tambaya yayi sai ce a suna ciki walakin. Kun duba hadisin, in an sa abu walakin me ake nufi? Yawwa, to wato su ma a Magami mutum da 'ya'yansa da matansa ba a raba su. Misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da ya komawa su koma duk aka yi tashin kiyama, ya koma cikin gidansa da 'ya'yansa da matansa, za a fitar da wani ne ciki a ce bayan da shi a ciki na? To amma ya dubi ya ce Ali da ya zo gidansa na Ali ya same shi yana zaune, sai Hassan da Hussein suna bacci, sai ita Fatima tana zaune. Sai ya ce amma anti, sai zauna tsakiya, shi ma'aikin Allah sai zauna tsakiya, ya ce to da ni da kai da ke da wa'annan masu baccin, ranar tashin kiyama za mu tashi a matsayi guda ɗaya. Wato kama a ce mutum ne ya ci zaɓe, yana da matarsa da 'ya'yansa, hauka zai koma bila kam, zai basu a ina zai basu? Ai ba zai basu ba, tare zai tafi da kayan shi. Haka ne? To tayyib, amma zai iya yi wa matarsa wani gida a wani wuri, haka sai da in yassa, domin wani rigima ya taba faruwa tsakanin Ummul Mu'minin Aisha da ita Fatima yar manzon Allah. Ummul Mu'minin Aisha tace mata, kama akwai munafasa domin shekarun su ɗaya ne, ce ke babanki annabin Allah ne, to ni kuma mijina ne, wato wa fi kusa kenan? Na? A bata ba da amsa ba tukunna. Ta ji ɗaya, ta ji biyu, ta ji uku. Ranar na uku sai ta ce to amma dai ni kan na sani kan ki zo gidanmu an haife ni a cikin gidan ne, wato in ma zuwa gidan ne na riga ki. Sannan kuma idan aure ya ɓaci ko mutuwa ta faru, kowa gidansu zai koma. Ko? Eh, kowa gidansu zai koma. Ke za ki koma gidan sai na Abubakar ne, ni kuma zan dawo gidan babana ne. Sai to daga ran nan ba ta saka yin magana ba. Tayyib, wannan shine abin da ya kawo shin alun nabi za su karɓi sadaka. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا شعبة عن الحكم عن ابن أبي رافع عن أبي رافع أن النبي كم الله كنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على الصدقة من بني مخزوم، فقال لأبي رافع: اصحبني فإنك تصيب منها. قال: حتى آتي النبي واتو فأسأله. فأتاه فسأله فقال: مولى القوم من أنفسهم وإنا لا تحل لنا الصدقة. الله أكبر. Kun gana wani baya cikin Banu Hashim din manzo Allah ya shigar da shi kuma. Tayyib, Muhammad bin Kathir yace Shu'ba ya ba mu labari, Shu'ba ya karɓa daga Hakam, Hakam daga Abi Rafi, daga dan Abi Rafi. Abi Rafi maulan nabi ne. Abu Rafi wani mutum ne wanda manzo Allah ya siye shi sai ya yanta shi, shine Abu Rafi. Wasu kace a Ummu Salama ce take da shi sai ta kyautar wa manzon Allah shi. Abu Rafi ne sahabin annabi ne mai darajar gaske. In kun tuna hadisin Abu Rafi'in yana cikin Tirmizi a wajen cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya shiga harami ya ɗaura aure. In kun tuna a cikin Tirmizi, annabi ya hana mutum ya shiga haramin aikin haji sai ya ɗaura aure ko ya zama wakilin ɗaura wani aure. Kun fahimta ko? To a Bukhari kuma hadisin ɗan Abbas sai ya shi ai manzo Allah ya yi harami amma ya ɗaura aure. An yi tanaku ko ba yi ba? An ci karo ai. Wannan na cewa kar ayi, wannan cewa an yi. A halatta a haramta, mutum ɗaya ba zai yi wannan aikin ba. Sai suka ce a ai shi Abu Rafin a hadisin Tirmizi cewa yayi manzon Allah ya ɗaura wa matarsa aure kan ya shiga, dab da zai shiga haramin ne sai ya ɗaura aure. Kaga wannan zai wahimtar ai, tunda kusa da kusa abun yake. Ya ce wa ana safiru bainahuma, kuma ni ne jakada ma.
Ni ne zan zo gun matar mu zanta, in je gun manzo Allah kuma yi magana hakan. To Ibnu Abbas kuma lokacin suka ce in ma haife shi fa bai halarci wannan wurin ba. Kaga kenan shahidul waqi'ati, wanda ya halarci abu, ya kamata shi za a fara ɗaukan zancensa akan wanda ba shi labari akai. Kun ji? To wannan shine Abu Rafi maulan Nabi. To nan kuma ga wata waƙiya ta faru. Anzo Allah ya aiki wani mutum a cikin Banu Makhzum, je gari kaza aka karɓo zakka, ka tattara zakkansu sai ka kawo. To su sahabbai mutane ne kaman kowa, buƙata da take kama ka na kuɗi take kama su, musamman kuma a wancan zamanin ba a da wadata matukan gaske. To su in sun samu manzo Allah ya tura sunan, akwai dan abun da in an dawo ake bayarwa na amilu na alaiha. To sai shi wannan sahabin da aka aike shi sai zai samu Abu Rafin, ya ce Abu Rafin, to ta samu, ta samu fa, ka zo mu je, in mun je muka dawo kai ma a san ma wani abu ba shi da shi. To yana so ya je, amma sai yana da hikima, yana da dogon tunani, sai ce to ba damuwa, amma fa ba zan ta kama hanya na haka kawai in tafi ba, sai na je na shawarci manzon Allah tukunna. Ka gani? Yanzu in mu ne mutum ya ji labarin zai samu bayi da shi, sai kai ka shawara, wata shawara za ka yi, har kai shawara abun ya bashi. To Abu Rafi ya ce a fa innaka tusibu minha, qala hatta atiya nabiyya, a ka bari sai na je manzon Allah gun manzon Allah, fa as'alahu, in tambaye shi. Fa atahu fa sa'alahu, ya zo gun manzon Allah, ya Rasulullahi, gashi ga wane ya gayyace ni mu je mu karbo sadakar da ka tura shi karbowa, ya halatta in je? Sai manzo Allah ya ce a karkaje. Da bai karambani ba, da ya karambani. Manzo ya ce a karkaje, ai kai maulan mu ne, maulal qaumi ko maulal qaumin anfusihim ne. Duk mutumin da aka ce maulal qaumi ne, yana cikin su ne. Saboda haka mu ba ma shin sadaka, tunda kai kuma kana cikin mu, ba zai halatta ka ci sadaka ba kuma. To a nan kuma suka ce wannan khususiya ce manzo Allah ya bawa Abu Rafin da daga darajar shi, da shi da Salmanul Farisi. Da Salmanul Farisi ya dawo ana cewa to wannan yana buga ƙirji, ni balansare ne ko mutanen Ansar ce su Ansar ne, muhajirai su ce mu muhajirai ne. Shi kuma Salman ba muhajiri ba ne, ba daga Maka ya zo ba, ba mutumin Madina ba ne. Sai rasa ya zai. Manzo Allah sai ga damuwa cikin yanayinsa, sai ya ce Salmanu minna ahlul baiti. Sai Salmanu kai ka ai ba ma maganan Ansar da muhajir kake ba, a cikin gida kake. Alhali an san shi ba balarabe ba ne aslan, mutumin Farisa ne, mutumin Iran ne. Amma manzo Allah ya ce a kai ka ai na gida ne. To kaga yanzu shi ba zai ji daɗi wannan lafazin ba. Kaga har yanzu muna ambatawa Salmanu minna Ahlul Bait. Wannan daraja ce. In annabi ya ga kaman wani abu zai damu mutum sai ɗaga shi. In kun tuna lokacin da Ja'far dan Abi Talib aka je yayi shahada, yana da 'ya'ya ƙanana haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansa yana yin kuka alaihi salatu wassalam. Ce gashi dan baffansa ne kuma komandan yaƙin sa ne, amma ya je yayi shahada. To ya san inda yake kam ya fi inda ya bari ko, amma wannan tausayin na wannan ƙananan yaran fa sai fita daga ran manzon Allah. Sai manzon Allah yana yin hawaye, sai kama 'ya'yan nashi sai ajiye su, sai ce ku je ku ɗauko mai wanzami. Aka ɗauko wanzami ya aske musu kansu, saboda gashin su ya ga gashin da ƙura-ƙura, kada yanayin ba yadda yake, ga tausayi kuma mahaifinsu ya rasu. Sai manzo Allah yana ce musu yanzu kai wane Abdullahi dan Ja'far da kanin, sai ce idan aka ce za a baka zabi da ni na zama babanka da babanka da ya tafi wanne? Sai ce wallahi ina son ka zama babana. Sai annabi ce daga yau kai ni ne babanka. Dama shan babansa ne, babansa ne. Kaga wannan ya yi tashrifi ne, daga ya sa shi a jikinsa, ya ce to Ummul Mu'minin Aisha ko ta zama mamanka, ya kar ka damu, wato gidan gidanka ne, duk sanda ka ga dama ka shigo kawai. To kaga wannan ma daga shi, dama can a dage yake. Sai ya ce to bari in baka labarin babanka kuma da ya tafi. Ce babanka Allah ya gwada min an mai fuka-fuki yana tashi da mala'iku a sama. Duka yana tashrifi ne yake daga darajar mutum, sai mance da abin da ya same shi. Haka alaihi salatu wassalam ya ce wa inna la tuhilluna as-sadaqa, mu sadaka ba ta halatta gare mu, wato har kai ba ka karɓa. حدثنا موسى بن إسماعيل ومسلم بن إبراهيم المعنى قال حدثنا حماد عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمر بالتمرة العائرة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wucewa akan titi Zai ga dibino a yashe, al'aira, yashashen dibino. Fama yamna'uhu min akhziha illa makhafata an takuna sadaqa. Gashi yana so. To wasu malamai sun fassara abun gida biyu. Shin me yasa manzo Allah yake son dibino da yake a yashi alhali kai baka ci? Suka ce girmama arzikin Allah, saboda manzo Allah ba yadda a yi dai'atul mal, arziki ne a dibino, ko ba arziki ba ne? To saboda haka ba zai yadda da ya ga dibino a titi a yashe, arziki ne na Allah, a watsar da shi saboda ya koya mutane daraja arzikin Allah. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce a manzo Allah kansa lokacin buƙata yake da ita, da zai samu ko na yashin buƙatar za ta kai shi ga ceci, saboda ba a wadace ke ba, wato yana jin yunwa alayhi salatu wassalam. Wannan kuma ya maimaitu da yawa a cikin hadisan muke karantawa. Sai na Abubakar ya fita da daddare ya hada sai na Umar, ya ce me ya fidda kai? Ya ce abin da ya fidda kai shi ne yunwa. Can sai ga manzo Allah shi ma, me ya fidda ku? Suka ce ma akhrajani, suka ce yunwa ce. Ce ma akhrajani illa alladhi akhrajakuma. To wannan kuma hadisin in ya inganta yadda kuke jin shin nan, to shine zai zo ya tare muku ƙofar cewa ai sai na Abubakar biliyoniya ne. Ana yada wannan zancen ko ba yada? Sai na Abubakar mai hamshakin attajiri ne, mai kuɗi ne. Eh, tsohon mai kuɗi ne kam, don kuɗin duk ya ba wa Allah ko? To ni ban taba jin mutumin da ya ɗauki duk abin da ya mallaka ya bayar da shi don Allah, sannan kuma har yanzu ana sa cikin lissafin masu kuɗi ba. Za a yi a garinku? A daga rana ya zama tsoho mai kuɗi mana, ai bai da kuɗin asali. To shin yana da kuɗin nan bayan ga abin da makaranta ya fita da manzo Allah suna jin yunwa duk biyu, bai yi wa annabi kara ba, duk girman manzo Allah da yake bai girka masa abinci ba? Wannan zai yi a sayyidina Abubakar ne? Hankalin ku bai kama maganar nan ba. Ba zai yi ba. Sayyidina Abubakar yadda, to me yasa ya salwantar da wancan dukiyar gaba ɗaya? Yanzu kuma yanzu ya ga ma'aikin Allah cikin wannan yanayin ba zai misa ba, sai a tafi gidan Haytham ibn Tayhan ko a tafi gidan Abu Ayyub al-Ansari. Ko ba haka aka yi ba? Aka je aka yanka musu dabba, aka yi aka farfashe, sai manzo Allah ce da ku shirya, Allah zai tambaye ku kuma. Ah, to in kun tuna kun karanta sai na Abubakar ranar da za a tafi Khaibara, ko Tabuka ne ko Khaibara ne jama'a? Wanne ne Jaishul Usra ne? Tabuka. Sai na Abubakar ya koro rabin dukiya, ana jin wannan labarin nan. Ya kawo, me ka barwa gida? Ya ce rabi guda na bari. Sai to Allah sa albarka kan rabin da gunda ka kawo. Na Umar na faɗa, afwan, Umar. Sai na Abubakar da ya tashi da me ya zo? Har yanzu mai kuɗin ne da gaba ɗaya ya zo? Ku tuna dai sosai. Amma saboda mutane suna da son kuɗi, har bayan ya yi wayannan aikace aikacen duka, in an tashi ƙirga masu kuɗi kuma a cikin sabai ya sashi ciki. Ni kan ban gane wannan yaren ba, amma da Allah ku taya ni duban hanya. Wataƙila ba ku taɓa hararo wannan abun ba ko? Na kun hararo? Abubakar mai kuɗi ne, a tsohon dai mai kuɗi, kuɗinsa duk ya ba Allah. Sai na Usman bin Affan ya ba da raƙumi nawa? 1000. Haka ne? Daga ran nan kuma raƙumi 1000 suna nan? Sun tafi mana dukan, sun tafi gun Allah. Sai na Abubakar ya ba da duk abin da ya mallaka, daga ran nan kuma bai da shi fa. Sai dai in kuma ya saka fafutuko wani abu. Haka ne? Allah shine masani. Amma in kashe Abdurrahman dan Auf ko? Wannan kan garanti ne har a Riyadu Salihina, don an bar tarika abin da ya bari, abin da ya mallaka da ya bari ya gadar, zai nuna ma lalle mai kuɗi ne. Sannan kuma Zubair bin Awam shi ma abin da ya bari zai gwada ma tarikarsa lalle mai kuɗi ne. Amr bin al-As zai gwada ma abin da ya bari a tarikarsa lalle hamshakin attajiri ne. Haka ne ko ba haka ba? Tayyib. Amma sai na Abubakar kam ku ce da da yayi, amma da musulunci ya zo ya sai aljanna da kuɗinsa gaba ɗaya, ya fi muku sauƙi.
Za a iya cewa yana cikin masu kuɗin sahabbai a da.
A da ko? Ina so a fara sawa a dan nan, ko ba haka ba? Kuɗin da su aka gina musulunci da kuɗi sun tafi a lahira kan dai mai kuɗi ne, amma a duniya a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa na Abubakar ba kuɗi. Yawwa, al'umuru kuma bai awaki ba. Ni fa ban ce kar ku nemi kuɗi ba, kar ma ku jawo shi na. Yawwa, ku dina ƙirga shi dai cikin masu kuɗi. حدثنا نصر بن علي أخبرنا أبي عن خالد بن قيس عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم وجد تمرة فقال لولا أني أخاف أن تكون صدقة لأكلتها. Kaga nan ya sarraha ma bukatan ci yake yi, da ba don ina gudun kan dibino nan ya zama sadaka ba ne. Wato ai ko na sata ne wani ci zai, ko na haramun ne kuma zai ci. Wannan yake nuna tsintsini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadaka. حدثنا محمد بن عبيد المحاربي حدثنا محمد بن فضيل عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثائب عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس قال بعثني أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. بابانا يا ترى نقوم منزو الله صلى الله عليه وسلم في إبل أعطاها إياه من الصدقة، في إبل أعطاها إياه من الصدقة. Ya bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shi kyauta ka yi a manzo Allah yana karɓa. In an baka sadaka sai ka zo ka ba manzon Allah kyauta, karɓa yake yi. Sai ce eh, gunka take sadaka, ni kuma guna kyauta zai ci. Don hadisin Barira na zuwa nan gaba. حدثنا محمد بن العلاء وعثمان بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن أبي عبيدة عن أبيه عن أعمش عن سالم عن كريب مولى ابن عباس عن ابن عباس نحوه زاد أبي يبدلها له. Wato annabi ya ne shi Abbas ya kai kyauta na neman kusashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan. Wato al-Abbas arsalani ila rasulillahi li ajli an yubaddila al-ibla allati a'taha al-Abbas min al-ibli sadaqa. Fa qawluhu min as-sadaqati muta'alliqun bi an yubaddila la yaquluha a'taha, bal abunda shi aw mai aunu mabu da shi a'taha annabi sallallahu alaihi wasallama qabla dhalika min ghairi sadaqati. Wato yana da wanda ya karɓa ba na sadaka ba, tunda ya samo ya san baya ci, sai ya ɗauko ya kawo wa manzo Allah, to mayar min da wancan da na bayar wanda shi ba na sadaka ba ne, kaga wancan zai halatta kenan na ci. Kun fahimci magana? An bashi wasu kafin wannan ya kai ma manzon Allah, sai to gashi an bashi na sadaka kuma baya ci, don shi yana cikin Banu Hashim ko shi kuma manzo Allah an kawo mai rabarwa yake yi, saboda haka a bani wanda zan iya ci a riƙe wannan ne. Allah sa kun gane magana yanzu. Babul faqiri yuhudi lil ghani min as-sadaqati, wanda ba shi da shi ya ba wa mai shi sadaka. To nan kam zai karɓa ya ci, ya ba shi kyauta. Wanda ba shi da shi ya ba wa mai shi, wato mawadashi, talaka ya ba wa mai kuɗi. Don za mu fara, za mu ji wannan yaren ya fi daɗi ko? Talaka ya ba wa mai kuɗi kyauta, shi kuma ya karɓa sadaka, ya halatta. حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم أوتي بلحم، أن كاو منزو الله كي أبونا النامة. قال ماذا؟ قالوا شيء تصدق به على بريرة. Yace wannan menene? Yace wani abu ne aka ba Barira sadaka. Fa qala huwa laha sadaqa. Eh, ita ce gunta yake sadaka kam. Wala na hadiyya, mu kuma ya zama kyauta gunmu. Sai manzo Allah ya ci. Kaga ce zai ya ci sadaka amma bai ci sadaka ba kuma. Sadaka ce gun Barira, ci kuma kyauta ne gunsa alaihi salatu wassalam. Babu man tasaddaqa bi sadaqatin summa warithaha, wanda ya sadakar da sadaka sai ta zama gado kuma. Ya za a yi haka? Ga yadda yake. Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus حدثنا زهير حدثنا عبد الله بن عطاء عن عبد الله بن بريدة عن أبيه بريدة أن امرأة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت كنت تصدقت على أمي بوليدة. Wata mace ta zo ta ce wa manzon Allah, na ba wa mahaifiyata baiwa sadaka, na bata baiwar sadaka na ba wa mahaifiyata, gashi ko ta zo ta rasu ta bar wannan baiwar. Faƙala manzo Allah ya ce qad wajaba ajruki, ladan kyautan da kika yi Allah ya karɓa. Wa raja'at ilayki fil mirathi, kayanki kuma ya dawo miki wajen gado. Wato mutum zai iya kyautar da abu kaga kuma zai ci abun gado, ya halatta. Babun fi huquqil mali, haƙƙin dukiya. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا أبو عوانة عن عاصم بن أبي النجود عن شقيق عن عبد الله قال كنا نعد الماعون Ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama awara dalwi wal qidri wa yamna'una al ma'un, ake so a fassara ma shi. Akwai tsallake hadisi? A babu a littafin. Yawa, babu shi a naku ne ya ƙara shi. Ko masha Allah ne ko? Kusan mai abinan marwaitan daban-daban ne, matba kuma daban-daban ne. Muna faɗan wannan kullum don an samu takdimi da ta'khiri ba zai kawo matsala ba. In kun ga ban karanta shi ba, in dai ba ina lalle ina tsallakewa, amma in al'umma duk sun ce tsallake ne, sai kuma an karanta shi. Amma in ya zama a nuska ce, ku ku karanta kayan ku. Wataƙila mu je mu same shi a gaba ko kuma mun wuce shi a baya, yana faruwa. Wa yamna'una al-ma'un shine awara dalwi wal qidri. Menene awara dalwi wal qidri? Yake an ruwaito gun Ali ibn Abi Talib, wa hiya zakatu, masu hana zakka, allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un, wato koda guntun tukunya, kun gane, koda guntun ruwan da aka jawo cikin guga, aurar dalwi ko gidir. Gidir shine tukunyan ƙasa. Ina in an kwashi tuwo, ba ko abin da zai rage ya zama kanzon nan ba, kafin ya bushe ya zama kanzon, mai ne sunan shi? Tuwo ne mana. To ko da irinsa kar a hana shi sadaka, ko irin wannan ne Allah ya mallaka maka, kar ka zama kana hana shi. Don yadda kake ganin ka ƙoshi shi, wani kuma ya samu wannan ne, falillahi alhamdu. Wato yana daga cikin haƙƙin dukiyanka, ko wannan ɗin kar ka hana shi. In kuma an sifanta mutum da yamna'un al-ma'un, har iri wannan ma baya iya bayarwa. Ali ibn Abi Talib ya ce az-zakatu, wa huwa qawlu Ibn Umar wa Qatada wal Hasan wa Dhahhak, wa qala Abdullah ibn Mas'ud al-ma'un al-fa'su wad-dalw wal-qidru, wato ashbahu kayan aiki, ko ka samu ko gatari ne aka tambaye ka kar ka hana, ko matoni kar ka hana, saboda in kana hana iri wayannan ka shiga cikin safin wa yamna'un al-ma'un. Al-ma'un kayan aiki ne, alat ne. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن سهيل أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من صاحب كنز يؤدي حقه لا يؤدي حقه إلا جعله الله يوم القيامة يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جبهته وجنبه وظهره حتى يقضي الله تعالى بين عباده في يوم كان مقداره 50,000 سنة. لا حول ولا قوة إلا بالله. مما تعدون. ثم يرى سبيله إما إلى الجنة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة، وإما إلى النار، نعوذ بالله من النار. وما من صاحب غنم لا يؤدي حقها إلا جاءت يوم القيامة أوفر ما كانت، الله أكبر، فيبطح له بقاع قرقرة كو قرقر فتنطحه بقرونها وتضعه بأظلافها ليس فيها أقعاص أقصى ولا جلحاء، كلما مضت أخراها ردت عليه أولاها حتى يحكم الله بين عباده في يوم كان مقداره 50,000 سنة مما تعدون. ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. وما من صاحب إبل لا يؤدي حقها إلا جاءت يوم القيامة أوفر ما كانت فيبطح لها بقاء قرقر فتضعه بأحقافها كو بأخفافها، كلما مضت عليه أخراها ردت عليه أولاها حتى يحكم الله تعالى بين عباده في يوم كان مقداره 50,000 سنة مما تعدون. ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. اللهم أجرنا من النار. Dogon hadisin Abu Huraira ya ce Musa da Ismail daga Hammadu daga Suhailu dan sa Abi Salih daga babansa daga Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da Allah zai bashi abu sai ya ɓoye shi ya ajiye, baya ba da haƙƙin Allah kansa. An zo kanku. Allahu akbar. Allah ka mana gafara. Ya zama baya ba da haƙƙin Allah kansa, yana nufin mai jama'a? Na'am. Zai zo ranar tashin kiyama ana masa lalas da wannan dukiyar tasa, lalas ɗin kuma na wutan jahannama ne. Na'am. Wato za a sa ƙarfe cikin wuta A zo ana daddana masa jikinsa ko ta ina kuma. Sai su ce fatukuwa biha jabhatuhu, ta goshi, ta gefe, ta gadon baya, ba zaman lafiya da ya taƙaice. Allah ka tsare mu. Ana masa haka Hassan da Allah ya yi hukunci ga bayansa. In ya gama hukunci a cikin yini mai tsayin gaske, tsayinsa ya kai shekara 50,000 gun masu lissafi. Daga nan sai a gwada mai ga hanyar wuta ko aljanna. Wannan kafa nan somin taɓi ne fa. Sai nan daga baya ne zai gane cewa shi dan aljanna ne, wato in ma azaba ta tsaya a nan ya tafi aljanna. Don da gwargwadon laifi daman za a yi wa kankare mutum duk abun da ya yi ne, in ma zai je aljanna daga baya ya je. La haula wala quwwata illa billah. Ko kuma gwada masa hanyarsa ta zuwa wuta, Allah ka tsare. Babu wani ma'abocin tumaki la yu'addi haqqaha, baya ba da zakansu, sai sun zo masa ran tashin kiyama a cike, a ƙoshe, au fara makana, a ƙoshe za su zo ranar tashin kiyama. Fa yamdauha lahu biqa'in qarqara. Abinda masu sharhi suka ce yamdauha, ƙahon tinkiya bai kai na saniya ba. Shi wanda saniya za ta yi, illar da za ta yi mutum a lokacin da ta tunkure shi, na rago ba zai kai haka ba. To amma gun Balarabe kowanne tunkuri ake ce masa ko ne tunkurin da zai yi da suna nashi. Amma mu Hausa duka tunkuri ne, rago ya tunkure, saniya ta tunkure, ba bambanci wajen lafazin tunkurin nan. Amma shi Balarabe ba haka ba ne, zai faɗi yadda yake a yarensa ya aiwatar da shi kuma a dabbar da kai ka san in ta yi illata ba za ta kai. Wato a taƙaice dai rago zai zo, in ma misali yana da tumaki, za a kawo rago mai ƙaho ya dinga tunkurarsa. Shi ne takaitaccen zance. In kuma saniya ce, to nasa ya fi zafi kenan, ya ma shi ma ya zo ya tunkura. Ya ce domin me? Babu wacce za ta tashi ran tashin kiyama illa da ƙahonta. Domin a nan duniya akwai wanda mara ƙaho ne. To mara ko ƙahon ya shiru a nan duniya, in an je lahira mayarwa ake, don saboda a azabta wanda ya mallake shi bai ba da haƙƙin Allah ba. Wannan hadisi yana min ghayati ta'zib. Na'am, min al-ahadith ghayatuha at-ta'zib, tsoritarwa kar mutum yayi wasa. Wato ƙaho cikakke, biqa'in qarqar, fatan ɗauhu bi quruni, da za ta tunkure shi da ƙaho ko dukkan su. Wata ɗauhu bi adlafiya, za su dinga tattaka shi kuma. Azilfu huna daga farce na shi baya ce masa kofato ko? Na'am, na tunkiya ba a ce mai kofato, ina sai doki suke ce masa kofato, ko dai haka suke faɗa. Ni fa ba kun san Hausa matsala ce gare ni. Kofato? Ah, to da Fulatanci gaba haka ba ne. Na saniya yana da nashi sunan kamar da Balarabe ya sanya mishi, na akuya na da nashi sunan kamar yadda Balarabe ya sanya mishi, ko kuma kun ba wa doki kofato. Ka anya anya, ni ma na taɓa jin Modibo Usman yana rarraba wannan, ya ce a ba a cewa na akuya kofato, sai dai na doki, na saniya kuma ga yadda ake ce masa, ku je ku nema. Manta na yi. Amma dai kun gane meye ne a taƙaice. Kawai abun buƙata mu gane wanne ne kafan saniya, kafan akuya, kafan raƙumi, ba shi kenan ba. Kowanne zai zo ya tattaka. La haula wala quwwata illa billah. Wato masu shanu da yawa akwai matsala kenan. Aksa'a jalha, maras ƙaho suke ce masa jalha'u. Ba wanda zai zo ran tashin kiyama illa zai zo da ƙafonsa, ba wanda zai zo wato ba shi da ƙaho a kansa. Kullama madat ukhra, in ɗaya ta zo ta yi ta gama tunkurinta, sai wata kuma ta taho. Ruddat alaihi ulaha, sai a maishe shi ta baya, wato su sake da farko kenan. Ana haka ta ya kuma Allahu baina ibadi, wato yadda aka yi wa mai kuɗi lalas, shi kuma haka aka yi masa lalas da dabbobinsa. Allah ka tsare. A cikin yini mai kwana 1000 wa shekara 1000 gun masu lissafi. Daga nan kuma a gwada mai hanyarsa, in ma ta tafiya aljanna, Allah ka sa mu ciki, wa in ma ila nari, Allah ka tsare mu da wuta. Wa ma min sahibi ibilin la yu'addi haqqa, to ga an shigo safun masu raƙuma, bai ba da zakar raƙumansa ba, illa ja'at yawmal qiyamati aw fara ma kanat, za su ran tashi kiyama a cike. Fa yuqdahu, kaga a shan tandahu ne, kuma yuqdahu ko, to wannan kuma na raƙumi ne. Yubdahu laha biqa'in qarqara fatadahu bi akhfafiha, Za ta zo tana tattaka shi da kofatanta. Kullama madar alaihi ukhra, in ta ƙarshe ta gama sai a juyo shi kan na farko. Hatta ya hukuma Allah ta'ala baina ibadi yawmal qiyamati fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana mimma ta'udun. Summa yara sabila, daga baya a gwada masa gidansa, in ma hanyar aljanna zai kama, Allah ka sa da mu ciki, wa in ma ila nari, ko kuma hanyar wuta. Yau ma jeje za mu kwana kenan. Ya salam. Ko wancan ne za mu dawo kuma tashi kan wayannan lughat guda biyun nan. Mu dawo fa yufayuqtahu laha biqa'in qarqara. Za mu tashi kan sharhi wayannan, domin ga sunan sharhin su kusan takarda ne guda, amma tsallake su nayi, amma yayi bayanin su. Naga kuma in mun gama gane bayanin bai wuce abin da muka gane ba ne yanzu, shi yasa ban ba kai na wahala ba. In mun gama bayanin, amma dai sunansa kafar raƙumi ne ya zo, in ma da ƙaho ne, ƙahon a dawo da shi, bai wuce dai hannun ne za mu gane ciki ba, ko haka ne? To shi yasa ban ce ba zan ba, amma ga dai in kuna so ga manonin nan a cikin da jalha udin bijimin maftuha, ga yadda suka ce. Khaddabi ya ce wa inna ma istar da nafil qasi wa talafi quruniha an kalaha wa adna ala tajuza fi naduhi. Duk yayi bayanin kan wayannan abubuwa guda huɗu. Sati na gaban insha Allah za mu tashi kan hadisin ne don mu sake sharhantansa. Na